Da kake magana Abba Gida Gida, shugaban jam'iyya ɗan sarki Abdullahi Abbas.
Abdullahi Abbas, ciyaman na fati.
Ya ce ana sa ran gobe Talata gwamna Abba ya nuna, zai kuma faɗo cikin APC ya danna maza.
To ni tun jiya ban gaya muku ba, na ce muku ni a guri na mu 'yan jam'iyyar APC, Abba Gida Gida ɗan jam'iyyar APC ne. Ai na faɗa ko? To shugaban jam'iyya da ya fito yi wannan ai ɗan kishin ƙasa ne, shi ɗan kishin jam'iyyar APC ne. Shugaban jam'iyya yana neman takarar gwamna ne, Kabiru. Mu abin da muke so kowa ya wa kowa adalci. Abba Gida Gida mana ma marhabin. Daman tun da aka faɗa muke cewa maraba da Abba Gida Gida. Kai ma Kwankwaso ka to, baba Kwankwaso.
Alhaji Garba, ya sunan kirarin nan da ake cewa kowa ya bar gida, gida ya bar shi?
Haka zance yake, gargajiya ce ta zo da wannan kuma.
Amma shi zai bar gidan da aka gina shi, aka yi masa komai, aka ɗaga shi, duniya ta kalle shi, kuke buƙatar shi?
Kabiru, tun yaushe ake cewa an kai gida ma manyan kirki sukan ce Allah sa ka raina wannan gida kai sabo. Ai ka gani, eh, in kai gidanka aka ce wannan gida Allah sa ka raina. Amma wasu sukan jawo sukan ce kake to da kayi wannan APC kuma sai ka ji ana kulle min gidan nan, kulle wancan tsohon gida. To ai ka tafi sabo ko, Kabiru?
Alhaji Garba, wacce magana ke sa kai dariya kafin ka gane ma'anarta?
Wace ta bani dariya?
Kamar wacce kenan?
A wacce ta bani dariya, to na san iyakarta wacce za ta bani dariya.
To ya suna wanda ke buƙatar gyara duniya a cikin dare?
A tayi zai ta sallar dare. Sai mm. Allah ba kowa ya dinga Allah ka gyara mana duniyar mu, Allah ka gyara mana duniya ta, Allah ka gyara mana duniya.
Kai na baba, kai na baba.
Ai wannan faɗan malamai ce, Kabiru, haka malamai suka ce duk wanda ya matsa da duniya ya tashi da daddare.
Kana kallon idan Abba ya dawo cikin APC duk wannan zargi da kallon guba da yake muku ya ƙare kenan?
To yaushe ya zarge mu yi mana kallon guba? Dama ba musu ne na siyasa ba.
To.
Daga bidiyon Kwankwaso ba aka ɗauko bidiyon Kwankwaso na shekara 30, kusan 30 da wani abu, yana bayani ina muna gaya mutanen jihar Kano. Ita wannan siyasa za ka iya da wanda baka sani ba. Yau ka yi da wani, gobe ka yi da wani. Lokaci ne. Ya faɗa mutane ga yana ana tattuna masa. Shi ma da ya gani.
Da ya ce fa gwamnati tsohuwa da ta shuɗe ta lalata Kano ba ta kishi, yanzu ya za a yi wannan zaman doya da manja?
To ai gyaruwa ta yi, ai mai sabuwa ne ya zo gyara ta, Abba duk ya gyara komai.
Eh.
Abba ya kau da duk wata barna. Eh.
Wani da ya ce da Allah in mun haɗu da Garban karɓo mai ɗan kamashin la'adarsa.
To ai ni ba ban ake ba.
Ya ce ai kana cikin dillalan da aka yi cinikin Abba ya dawo APC.
To tun da ya ji gaskiya a baki na, an dai ciniki ne ainihin Allah ne zai biya ni. Ba sai wani ya biya ni ba. Eh.
Ka ce yanzu naira biliyan 200 nan da ake zargi cewa dai wanda zai koma APC ta dira a Kano kenan.
Allah ka sa muna da rabo, Kabiru. Allah ka sa ta zo wajen mu, Allah ka sa ta faɗo hannun mu, Kabiru.
To a nan kuma mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya.
Barau na kowa.
Zai tallafa wa ɗalibai 'yan Kano ta Arewa da tallafin kuɗin karatu masu digiri da NCE su 4,180 kamar yadda darakta Shitima da ke turo saƙo.
Ka ji Barau rabin duniya. Barau mai goma ta arziki.
Kai na ba rabin duniyar ne ma.
A to wannan zai ɗau mutum 4,000, Allah fa ya ce idan ka ci da bawansa ka sa yi ci gaba guda ɗaya tak kaman ka ci da duniya ne. Haka idan ka halaka bawa guda ɗaya kaman ka halaka duniya ne. Ba haka Allah ya faɗa ba, Kabiru?
Gaskiya ka.
To Barau ya ɗauki mutum 4,000 da wani abu, ko da kwabo kwabo ya ba su, lissafa min kuɗi, Kabiru. Kai
Kuma tallafin ba tare da kallon kakin jam'iyya ba, ya ce kowa a bashi.
Ai wani malam da yana ji yana magana, ai Garba yanzu abubuwa sun lalace, in Abba ya dawo shine gwamna, Barau yanzu zai daina kyauta. Na ce haka aka gaya ma? Haka aka gaya maka? Au daman Barau yana kyauta ne dan ka zaɓe shi gwamna? An gaya ma Barau lokacin da yi dan majalisar wakilai shekara kanawa? Na zazzage shi, na ce to kaga Barau bayarwa yake, Allah yana damar da abinsa. Duk kyautar duniya in dai ka yi ta Allah zai saka ma, ko ba haka ba ne, Kabiru? To Barau da ya karɓi Najeriya gaba ɗayanta, ai ka san dai Najeriya tana da hula ko?
Gaskiya kam.
To hular Najeriya ya karɓa dan gidan Atiku, hula ya karɓa.
Alhaji Garba, yaushe Abba Gida Gida in ya shigo zai cire jan hula?
A'a, mu ma za mu sa muka ga dama sai mu makara.
A har yanzu Kwankwasiya kuke biyayya kenan a Kano?
To mu mun ce cire jar hula ne, Kabiru. Ai masu jar hular da yawa duk ku dawo. Kwankwason ma ba mu bar shi ba. Ai ba mun karɓa abu za mu koma cinikin karɓar Kwankwaso. Dan
Alhaji Garba, zai ka sa jan hula har a Kano ba kunya ba tsoro?
To da na sa kuwa tana hana sallah ne?
Eh.
A'a. To masu kisan kai barka ga Kabiru.
Ai ko ma dubu zai ce ku aje masa jan hula tunda ya ce ka aje kuma an bijire.
To jar hula shi ma ba a ra'i ba.
A wajen wa?
Malam Aminu Kano. Ta Malam Aminu Kano ce. Mu da wannan sa jar hula Malam Aminu Kano ya kwaikwaya. Mu ai kallon da muke dan gidan Malam Aminu Kano.